Abban Sojoji, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 21. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tunda Azumi ta ɗago so ɗaya bata sake ɗagowa ta kalle shi ba. Saboda tashin hankali, wannan kallon sama a wurin mace ai zai iya zama haramun. Kujera ya ja ya zauna yana facing kowannensu, shi ma Junaid ɗin ya zauna yana ta faman zabgan murmushi. A littafin da ya gabata wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin sauri Azmin ta kai hannuwa za ta zari plate ta zuba masa abun sawa a baki, amma abun mamaki sai Fawan ya riga ta kai hannuwa ya ɗau plate ɗin jiki na rawa. Ya buɗe wama ɗin da ke ɗauke da farfesun naman shanu ya saka serving spoon ya shaƙe masa plate ɗin ya ajiye masa a gaban shi, sannan ya haɗa masa da kakkauran tea a gefe. Kiris ya rage Azumi ta fashe da dariya, wannan fadancin na Fawan ya bata mamaki. Bin su yake da kallo ɗaya bayan ɗaya, bayan sun gaishe shi kowannensu ma ya shiga taitayinsa don sun sani sare baya son hayaniya ko kaɗan. Hakan ya sa suka rage ƙarar cokali da hannunsu daga wannan sautin ƙwaƙwas-ƙwaƙwas da ake yi a da. Hannunsa ya miƙa cikin wani empty bowl, Azumi ta sanya masa ruwa ya wanke kafin ya soma hannuwansa a cikin nama. Tsoka ya ɗauka ya jefa a cikin bakinsa, a hankali yake taunawa yana ci yana bin su da wani kallo one by one. Ƙasa ƙasa da murya Irfan ya yi da shi da ke kusa da Jabir ɗin ya ce, "Wannan kallon da babban yaya yake yi ba na lafiya ba ne. Duk 'yan cikin nan, wallahi duk 'yan ciki na sun bi sun kaɗa." Jabir ya ɗauki cup na tea da ke front ɗinsa ya kare fuskarsa da shi kamar zai sha, sannan ya ce, "Kai kenan ma, wallahi ni jikina kamar ma mai zazzaɓi don ma fargabansa." Kadil da ke sauraron su ya ce, "Jikin wasu na ƙaiƙayi da alama." Sun gane me yake nufi, cikin sauri suka ja baki suka yi shiru, kowa tsit kamar ma mutuwa ta gifta. Sautin karan cokula da hannuwansu twins ne yake yi ne kwakwas kwakwas ya cika masa kunne, ɗagowa ya yi ya aza bites ɗinsa a kansu. "Zo ka ga, zo ka ga tashin hankali." Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ƙyarma da jikinsu ke yi. Murya na rawa a yan ya ce, "Mun shiga uku." Idon babban yaya akan Mujahan. "Menene?" ya tambaya a ɗan firgici, suka ɗago suna kallon shi. Ya sake cewa, "Are you not feeling well?" Ganin yadda jikinsu yake ta rawa, idanuwansu lahu-lahu, Jan ya ce, "Ba ma jin daɗi ne ni da Ayyan." Ɗagowa Yusuf ɗin ya yana kallon su, jin za su ja masa bala'i. Tun kan ma Big Brother ya ce wani abu, Yusuf ya yi hanzarin cewa, "But why you did not tell me about your sick?" Ya tambaya yana kallon su. Cikin sauri Ayyan ya ce, "Dama tun jiya ma da dare ne. At least you should inform me about you are sick. Ko ƙarfe nawa ne ma zan duba ku ai." Shiru suka yi, shi dai Rafael bin su kawai da kallo kawai yake yi, kafin nan ya dakatar da su cewa, "It is okay. After we finish the breakfast, Yusuf, make sure that you check them well." "Insha Allah, babban yaya." Zuru suka yi jin za a duba su, bayan sun san cewa lafiyar su kalau, babu abin da ke damun su. Mayar da idanuwan su yayi kan Junaid wanda ke ta faman murmushi kamar zautacce. A da sun yi tunanin cewa yaron tabin hankali ne gare shi, amma da aka bincika sai aka tabbatar da cewa haka Allah ya halicce shi, with smiling face. Dagowa Junaid din yayi suka hada idanuwa da babban yayan, cikin sauri ya sunnar da kansa ya ci gaba da murmushi. Shi fa kallon dola yake ma yayan nasu, shi yasa ma murnar sa ma ta karu in ya kalle shi, kuɗi kawai yake gani akan fuskarsa. Ya riga da ya kammala lissafin nawa ma zai amsa da nawa ma zai kashe wa Serish ɗinsa in har ya karɓi kuɗi a wurin babban yayansu. A ɓangaren Serish kuwa, zarcewa ta yi da bacci na ɗan mintuna ta farka tana sauke jin zuciya, sunan shi ne kawai zuciyar take ta faman ambato. Idanuwanta ta kai akan agogon bango da ke manne, ƙarfe 12:30 yanzu, sun isa kammala breakfast ɗin. Tashi ta yi ta kimtsa ta fita ta game ke wakana. Ba sa nan a ciki, duk sun bi sun fita wayan, kuma Azumi ta gyara ko ina yayi fes. A kicin ta same ta tana wanke dishes da suka kai amfani da shi. "Anti Azumi, sannu da aiki." Da fara'a akan fuskanta ta ce, "Yauwa Serish, ina fata dai kin washe yanzu kan ko?" Murmushi Serish ɗin ta yi tare da cewa, "Eh, alhamdulillah, da wani aikin da zan yi ne yanzu?" Ta tambaya tana kallon ta. Azumi ta ce, "A yau fa hutu kike yi Hajiya Serish, na ma kammala komai, zuwa anjima za mu shirya dinner a tare, amma please karki maimaita shiriri ta ɗazun nan." Yar dariya Serish ɗin ta yi kafin ta ce, "Insha Allah." Ta ɗan yi shiru, tana so ta zuba abinci ta ci amma kunya take ji saboda ɓarnar da ta yi na zuba farfesu.
Na zuba ma farfesu abun wanki, wato Omo, madadin ta sanya masa gishiri ta zuba masa Omo. Ke ba kya jin kunya ne wai? Kullum sai na ce ki zuba abinci ki ci, ko sai na fara sa miki bulala ne wai? Azumi ce ta yi magana cikin zolaya. Dariya sai ta yi tare da cewa, dama yanzu nake so ma na zuba ne. Karasawa ta yi ta ɗauko tire, binta da kallo Azumi ta yi ganin ta jera pancake ga sandwich, ta kuma haɗa ma da scramble eggs duk a ciki. A haka dai bai ishe ta ba, sai da ma ta haɗa da fried chicken ta je ta ajiye, ta kuma dawowa ta haɗa cornflakes a cup, ta zazzaga uwar madara a ciki, ta tsola suga. Zama ta yi a saman dining chair ɗin na kicin ɗin tana kallon su, tunani take da me ma za ta fara. Muryar Azumi ce ta katse ta da cewa, sun miki kaɗa haka? Ko za ki ƙara da wani abun ne? Sunnar da kai Sirish ɗin ta yi cikin jin kunya ta ce, sun isa haka, wato su Sirish banza ta samu, dama talaka bai iya samun wuri ba. Ni ba ma wannan ba, soyayyar babban yaya ta sa ta manta ma da halin da su Sanna ke ciki. A da in za ta sa abu mai daɗi a bakinta sai ta ma tuna da su ta yi kuka sosai, amma yanzu ba wannan magana, babban yaya kawai, babban yaya kawai. Sandwich ɗin ta fara ɗauka tana ci, tunaninta na kan Rafayet. Azumi na lura da ita, duk wani motsi da Sirish ɗin za ta yi murmushi take yi. Hankalin Azumi bai kwanta da irin wannan zaucewar da Sirish ɗin ta yi ba akan babban yaya. Tabbas soyayya ce mai ƙarfin gaske take mishi. Tun kan ma ta sa shi ma a idanuwanta. Da jin sunan shi kawai ma ta faɗo ta barkato ga baki ɗaya ta ji shi take so ta faɗa a tarko. Balle yanzu ma da ta sa shi a idanuwa, haƙiƙa jikin Azumi ya yi mugun sanyi tunawa da Junaid bawan Allah wanda kullum burinsa ya ga yarinyar cikin farin ciki. Babu wanda ya san da zariyar da Junaid ɗin yake yi zuwa ɗakin Azumi, kullum roƙonta yake yi akan dan Allah ta ba Sirish ɗin kulawa ta musamman, komai Sirish take da buƙata ta gaya masa zai yi mata. Junaid ba ƙaramin so yake ma yarinyar ba, tabbas akwai tashin hankali. Ni babban damuwa ta waɗannan zuciyoyi guda biyu. Wani hali zuciyar Sirish ɗin za ta shiga, ita da ta ƙwallafa rai akan mutum da ya kasance ya ƙi jinin mata ma gaba ɗaya, shi ɗin baya sha'awar su, ba sa gaban shi, balle ma maganar aure. Shin wani hali zuciyar Junaid za ta shiga, shi da bashi da ƙoshin lafiya, ga soyayyar wadda ba shi ke gabanta ba, yayansa take so? Wani hali Husanna da Jihar za su shiga in suka amince da buƙatar Inspector Isha? Shin za a yanke musu hukuncin kisa ne ko za su yi zaman gidan yari ne? Me zai faru idan Anti Babba suka ziyarci bokan nan na dajin Enugu, wato Baba Iblis, wanda muddin ya yi tasiri asirin ya ci, muddin ma ya yi asiri sai ya ci mutum jazamu in ba wani iko na Ubangiji ba? Dole fa ku gyara zama domin dai yanzu cakwakiyar za ta soma, domin yanzu muka fara labari. Idan kin kammala cin abinci, ina so don Allah mu zagaye gidan nan tare da ke, ki ƙara ganin haɗuwarsa sosai. Murmushi sai ɗin ta yi wadda tuni cikin ta ya fara birkice mata, da ƙyar ta iya cewa, Tom, Anti Azumi, amma sai na fara shiga toilet shaf shaf. Azumi ta ce, dama na san wannan, ai wannan dole ne, jazaman ne. Zuba miki ido kawai dai na yi, Allah ne zan shiga ciki. In kin kammala ki same ni a bedroom ɗina. Kyau ma mu fara sallar azahar, na ga time ma kaman yayi ko? Sirish in ta amsa da to. Cikin sauri ta kammala saboda dama a ƙagare take ta zagaye gida, ta gaji da zama wuri ɗaya. Daga bedroom sai kitchen, shaf shaf ta wanke bayan da ta ɓata bayi ɗin, sannan ta wuce ɗakin ta toilet ta shiga. Shaf shaf ta wanke kayan da ta ɓata wajen cin abinci, sannan ta wuce ɗakin ta toilet ta shiga. Bayan ta fito da alwalarta ta yi sallah, sai a wurin addu'a ta tuno da su Sanna, ta yi musu addu'a sosai kafin nan ta cire hijab ɗin ta tura a wardrobe. Dama already dress ɗinta na maza yana nan a jikinta. Gashin baki kawai ta aza, ta gyara sumar kanta ta naɗe cikin hular shi. Daga sama ta bi da mayafi ta yi kamar maturban, ta sake jelar mayafin a gefe. A tare da Azumi suka zagaye. Serish ta sha mamaki ganin haɗuwar katafaren gidan. Ko ina take bi kamar ma wuyanta ma zai balle tsabagen leƙe. Muryar Azumi ce ta katse ta da cewa, kin ganan wurin motsa jiki ne, wato gym. Bi da kallo sai ɗin ta an ƙawata abun wurin da komai da komai na motsa jiki. Kamar ma ta shiga ta jaraba ita ma haka ta ji, amma kan ta ci alwashin wata rana sai ta shiga ciki ta yi gym ɗin ita ma. Gaba suka yi suka sake zuwa wani room ɗin. Nan kuwa ɗakin bincike kenan. Jinjina kai sai ɗin ta yi ganin wasu matsiyatan computers, gaba ɗaya na'urori ne a ɗakin ke sarrafa komai. Wurare daban-daban ta nuna mata har da weapons room, ɗakin ajiye makamai. Haɗa haɗaɗɗiyar Har da wata haɗaɗɗiyar falo wanda suka ware domin dai yin kallo a cikinsa. An ƙawata shi da faskakekiyar plasma TV, ga speakers na sauti, ga ƙawatattun kujeru a ciki da sauransu. Daga nan suka fita. A can harabar wajen Serish ta sha kallo, sai ta gama kamar ma ta bar Najeriya ne, saboda cikin gidan duniya ne. Ba komai ya fara burge ta ba face swimming pool ɗin da ta gani mai faɗin gaske, ruwan ciki yayi wani blue sky. Daga gefe a haɗa kujerun shaƙatawa da tebul, gaba ɗaya an haɗa su a gefe. Bata ga komai ba sai da suka shiga wani garden aljannar duniya. Juyawa ta ta kalli Azumi tare da cewa, "Har yanzu muna cikin Najeriya?" Dariya Azumi ta saki tare da cewa, "Of course." Jinjina kai kawai, wasu komai ma na cikin su kore ne, sai aka ƙawata shi da wani red and yellow flowers, ga wani tsabtataccen ruwa da ke gudana, waterfalls. Yana gangarowa ne daga jikin dutse zuwa ƙasa, ya taru a cikin pool, ya yi kamar lakes. Ba komai burge Serish ba face agwagin da ke ciki suna yawo farare suna ta kewaye wurin. Anti Azumi, gaskiya gidan nan fa kokonto, anya ba hotel ba ne? Girmansa da haɗuwarsa fa yayi yawa. Ta yi magana tana ƙara bin ko ina da kallo. Azumi ta ce, "Har yanzu fa akwai sauran wuraren ma da baki gani ba. Yanzu dai na gaji da mu zauna." Wuri suka samu a saman garden chairs ɗin suka zazzauna suna facing ɗin juna. Binta da kallon Azumi ta yi ganin tana ta faman murmushi, wato ba komai sai ke tunawa ba face ranar da za su fara magana da babban yaya har su shaƙu sosai, su rinka zuwa garden nan a tare suna kewayewa. Lumshe idanuwa ta yi saboda wata iska da ta ratsa ta. A ranta tana cewa, "Ya Allah, ka nuna min wannan rana da raina da lafiyata, ni da shi a tare muna strolling cikin farin ciki." "Me kike tunani ne?" Firgigi Serish ɗin ta yi jin maganar Azumi a dodon kunninta. Cikin sauri ta ce, "Ba komai, kawai dai ina mamakin haɗuwar gidan nan kamar a mafarki." Murmushi Azumi ta yi saboda sarai ranta ya bata cewa tunaninta na babban yaya ne. Estate za a maida shi. Cikin mamaki sai ta ce, "Da gaske, Anti Azumi? Amma zai fi kyau wallahi, girma yayi yawa." Azumi ta ce, "Eh, na ji da jimawa abbansu ya faɗi cewa za a ƙara wasu part ɗin, yana so zai ware ma kowannensu nashi saboda baya son in sun yi aure su yi nesa da shi. Ya ce duk wanda ya yi aure zai dawo ciki da matarsa, duk da sun mallaki gidajensu na kansu, amma shi ya fi son hakan." Wani daɗi ne ya rufe Sirish kamar ma an yi mata albishi cewa ita ma za ta kasance ɗaya daga cikin surukansa da za su zauna a gidan. Bayan sun ɗan yi shiru na wani lokaci ne Azumi ta ce, "I have something to discuss with you." "Menene, Anti Azumi?" Sai ta tambaya da ɗan mamaki a fuskarta. "Ko kin san cewa a cikin sojojin gidan nan akwai wanda ya san cewa ke mace ce ba namiji ba?" A firgice sai ta miƙe, hannu dafe da ƙirji, ta ce, "Who?" Fuskarta da tsananin tsoro. Dariya Azumi ta kafin ta ce, "Zan faɗa miki, but firstly ina so ki mun alƙawarin cewa you will calm yourself." Jiki a sanye ta koma ta zauna, zuciyarta na bugu. Tsoron ta kar a ce cikin jarababbun nan ne, wato Fawan ko twins. "Anti Azumi, wane ne dan Allah?" Ta yi magana tana haɗe wani yawo ne ji kake makwat. Murmushi Azumi ta yi kafin nan ta ce, "King of Smile." "Wane ne haka, Azumi?" Ta tambaya da mamaki. "Oh, baki gane ba, Tom. Bari na baki satar amsa, ki je ki gano waye ya dace da sunan." Duk iya tunanin Sirri bata gano waye Azumi take nufi da King of Smile ba. Ta kasa samun natsuwa ta gano shi. Sun jima ma suna fira before suka koma ciki don yin sallar la'asar, saboda lokacin la'asar ɗin ma har an idar da sallah. Sirish bayan ta kammala sallar la'asar ne kimtsawa ta yi kafin nan ta fito ta wuce kicin. Ta yi mamakin jin shiru, alaman duk sun fita ne. Tunaninta ko ina babban yayan yake? Ta lura fa baya fita, sai dai a zo a same shi a inda yake. Tun kafin Azumi ta iso, sai ɗin ta fara ɗauko abubuwan da za su yi amfani da shi. Doya ta fara ferewa, ta san suna yawan amfani da doya. Tana aiki tana ɗan murmushi, saɓanin da tana aiki cikin damuwa saboda tunanin halin da su Sanna da jihar suke ciki. Zuwan Big Brother ya canza wa Serish rayuwa gabaki ɗaya, domin yanzu ba wancan tunani. San ma bata ci shigowar Azumi ba, sai dai kan muryar ta ji. "Sannu da ƙoƙari, Serish, hakan ya burge ni." Murmushi Serish ɗin ta saki tare da cewa, "Yauwa, Anti Azumi, ina wuri, ina wuni?" "Lafiya lau." Ta faɗi haka ne tare da shigewa ciki domin fara gudanar da aiki. Cikin lokaci kankani kicin ɗin ya fara ƙamshi na abinci. Wani kalar abinci kika fi so?" Azumi ce ta jefa mata wannan tambayar yayin da take ta zuba kayan ƙamshi a cikin sauce sauce ɗin da ta ɗaura.
Sirri ta ce, "Farar shinkafa da jar miya, ina son abincin nan sosai. A duk lokacin da aka yi mana shi a gida zumuɗi muke yi kamar hauka saboda muna jimawa ba mu ci ba. Shine abinci mafi daɗi a wurinmu." Ta ƙarasa magana muryarta a sanye, ba don komai ba sai don tunawa da Husana a lokacin da suke tare da mahaifiyarsu. Duk in aka yi musu tuwo ta fi kowa mita, ta rinka sababe tana cewa, "Umma, wai mu kullum tuwo, kullum tuwo, da rana tuwo, da daddare ma tuwo, in safe ma ta yi ma ɗumamen tuwo. Ni wallahi na gaji, zan je gidan makwabciya in ciyo shinkafa da jar miya, har da ma Wasila ma za mu Wasilla za ta samu." Hawaye ne suka soma ƙoƙarin zubowa a fuskar Series tunawa da rayuwarsu ta baya, domin yanzu nan ya damata da abubuwan da mata manta. Ni kuma na fi son tuwo a rayuwata, miyar kuɓewa da busasshiyar kifi, wayyo daɗi, in na ji kunne na har motsi yake in ina ci, musamman ma in ya kasance ɗumame ne. Azumi sai zuba take yi, san ma bata lura ma da Series ba wadda take matsar ƙwalla. Jin shashshekar kukanta ya sa Azumi saurin ƙarasowa inda take tana faɗin, "Subhanallahi Series, me ke faruwa ne?" Cikin sauri Series ɗin ta daidaita natsuwarta, murya na rawa ta ce, "Ba komai Anti Azumi, zafin albasar da nake yankawa ne ya shiga idanuwana." "Ayya, sannu, bar shi na ƙarasa kawai." "A Anti Azumi, aikin zai yi miki yawa, zan yi dasa." "Serish, akwai ayyuka da yawa fa, ba dole ma sai wannan ba. Ki bar wannan, ki bar yankan albasar ɗin, ki kula da miyar da na ɗaura ɗin kawai." "Shikenan Anti Azumi, amma kafin nan, ai min uzuri, zan shiga bayan gida." "Shikenan, ba damuwa, ki je kawai." Cikin sauri sai ɗin ta fice saboda tana so ta samu space ta matse hawayen da ke son zubo mata idanuwa. Tana shiga bedroom ɗinta kawai ta fashe da matsananciyar kuka. A gefe ta zauna tana ta matse hawaye. Cikin muryar kuka ta ce, "Ya Allah, ka kare mu, ka kare min ‘yan uwana a duk inda suke, ka sauƙaƙa wa rayuwarsu. Husana da Jihad, kowanne yanayi zan shiga na rayuwa, duk mun komin daɗinsa, I will never forget about you. I will keep praying for you till the rest of my life." Haka ta dinga addu'o'i a kansu, sai daga baya ne ta tuna da Azumi wadda ta baro a kicin tana aiki. Cikin sauri ta shiga toilet, a gaban washing machine ta tsaya, ta kunna famfo ta wanke face ɗinta sannan ta fito. Ba washing machine ba fa, wash base. Ƙarar shigowar motoci ta ji a lokacin da take ƙoƙarin barin ɗakin nata. Cikin sauri ta dawo ta tsaya a gaban window ɗin da ta saba leƙe. Janye labulen ta yi ta zuge gilas ɗin tana kallon su. Motocinsu ne a jere. Bayan sun yi fakin, wani soja Black American gabjejen gaske ya fito ta gaba tare da buɗe mishi mota. A hankali ya zura kafarsa da ke sanye cikin slippers ɗin Gucci. Sun hau kafarsa raɗau, ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Idansa fitowa ya zuba mishi idanuwa, sai ta yi san ma bata san ma time ɗin da ya fita ba. Ashe baya gidan. Sanye ke da V-neck T-shirt light green color, sai dogon wando army trouser. Suran nan fa ta fito raɗau mai matuƙar jan hankali. Sumar kansa mai tsayin nan ta sha gyara na musamman, ta zubo masa a bayansa ya ɗaure ta. Ba shi kaɗai ba ne, tare da abbansu ne da Kanal Yusuf. Gaba ɗaya jikin Sirri ya gama mutuwa, zuciyarta ta gama narkewa. Tafiyarsa ma kawai abun kallo ce ta majiya ƙarfi. Rafayet tamkar zaki yake wanda ke mulkar namun dawa a ƙarƙashin ikonsa. Zuge gilas ɗin window ta yi tare da cizon leɓɓanta, san ma ba ta gajiya da kallon shi. Cikin sauri ta fito ta wuce kicin saboda ta samu damar ƙare masa kallo in sun shigo. "Sannu da dawowa, ya idon naka?" Azumi ce ma ta yi mata wannan tambayar. "Alhamdulillah, ai sun dawo daidai Anti Azumi." Sai faman murmushi take tana yan kame kame. Shigowa suka yi a tare suna ɗan taɓa hira. A nan main falo ɗin suka samu wuri suka zauna. Abban su na facing ɗinsu yayin da shi da Kanal Yusuf suke zaune a three-seater. Murmushi abban su yake ta faman saki ba don komai ba sai don jin daɗin zuwan babban yaya, musamman ma yau da suka yawata a tare, duk da ƙin sakin fuskarsa da kuma ƙarancin maganarsa. Muryarsa tsada gare ta saboda daɗinta, shi yasa ma wataƙil yake rowarta. Hannunsa na riƙe da wayarsa yana daddannawa. Ba zan faɗi kirar kamfanin ba saboda wata irin haɗaɗɗiyar waya ce, very expensive, wadda ta kasance mallakinsa kuma sunansa ne a jikinta, wato SGR. Babu mai iya control ɗinta sai shi, duk bala'in mutum, saboda sometimes the voice ɗinsa take amfani. Daga ya faɗi abu za ta nuna masa shi. Gyaran murya abban su yayi tare da cewa, "Ina magana." A hankali ya ɗago da CZ blue eyes ɗin shi ya aza akan abban nasu tare da cewa, I'm all ears. Abba ya ce, "Ina so ka yi mun promise ɗin cewa har ka bar Najeriya ba za ka taɓa kowa ba. Ka yi shiru da bakinka salin alin, ka yi shiru da bakinka salin alin, ka tafi cikin salama don Allah, ka ji?" Wani irin kallo babban yayan yake wa abban nasu jin abin da ya ce. Hannu ya kai tare da ajiye phone ɗinsa saman tebul ɗin da ke a front ɗinsa. Ya jingine bayansa jikin royal sofa ɗin tare da aza ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Dukkan abban nasu na kallon su, burinsa kawai ya ji amsar da zai bashi. Murmushi kawai Kanal Yusuf yake yi, wanda ma ke ta faman danna wayarsa shi ma, amma kunnensa na kan maganar da suke yi. Dan taɓe small lips ɗin shi yayi kafin nan ya ce, "Impossible," a taƙaice. Sauki ajiyan zuciya abban yayi, dama kuma ya san amsar kenan. Cikin takaici ce, "Oh, sai ka yi kenan?" "Eh," ya bashi amsa ba wasa. Jinjina kansa yayi tare da cewa, "Ni na rasa gane tsakankaninka da mominka Alexandra wa ya fi wani taurin kai, kafiya da izza." Da buɗan bakin babban yaya sai cewa yayi ita. Fashewa da dariya Yusuf yayi tare da sa wayarsa a saitin mouth ɗinsa yana karewa saboda gudun kar babban yayin ya kai masa naushi. "Yi mai isar ka," babban yayin ya faɗi yana shafa damtsin hannunsa da right hand ɗinsa alamar zai yi bugu. Yusuf ya ce, "Ai ni na wuce bugu ko Abba?" Ya faɗi haka ne yana kallon abban nasu wanda shi ma dariya yake yi. Da ƙarfin gaske babban yayi yunƙura zai kai wa Yusuf ɗin punch a face ɗin shi. Jiki na rawa abban su ya taso yayi saurin riƙo shi. Duk da ya san wasa yake, ba bugun nashi zai yi ba. Yusuf ihu yayi yana faɗin, "Abba, don't let him punch me." Dole Yusuf ɗin ya tsorata, dole Yusuf kuma ya tsorata. Shi fa babban yaya fa a ƙa'ida idan ya naushi mutum a cikin ɗinsa ko wallahi sai haƙori ya fita. In kuwa ya kai maka zazzafan naushi a saitin zuciyarka ko, sai dai uwar mutum ta haifi wani, bugu ɗaya kawai sai lahira. Murmushi kawai sai ɗin ke saki domin dai komai ke faruwa a idanuwanta. Duk da akwai tazara sosai amma tana hangan su ta cikin kicin ɗin. Ba komai ya burge ta ba face yanayin yadda SGR ya yunkure ya dunkule hannuwa zai kai wa Yusuf naushi. Sumar kansa da ya farfado ta gefen forehead ɗinsa ba ƙaramin tafiya da ita yi ba. "Bari na shirya miki abun sha ki kai musu ko?" Muryar Azumi ce ta katse ta daga kallon nasu. Dan zaro idanuwa ta yi jin an ce za ta kai musu abun sha. Ga tsoron tunkararsa ga kwaɗayin son ganin shi da take yi, duk abu ya haɗu ya mata biyu. A tire ta shirya mata cups masu ɗauke da kofi ta miƙa mata, jiki na kyarma sai ta saka hannuwa ta karɓa, a hankali take tafiya zuciyarta cike da fargabarsa. Da sallama ta isa inda suke, duk suka amsa. Miƙawa abban nasu ta fara yi, da fara fuskarsa ya saka hannuwa ya ɗauki cup ɗin tare da cewa, "Yauwa, madalla, sannu da ƙoƙari ko?" Murmushi ta ɗanyi tare da juyawa wurin su, heart ɗinta na beating. Tsoro ya sa ta fara miƙa wa Yusuf. Cikin sauri Yusuf ya yi mata alama da hannuwansa ta fara miƙa babban yaya, saboda ba a yi masa haka sam. Wato a fara miƙawa na ƙasa da shi abu kafin nan a bashi, hakan ai laifi ne a wurin shi. Ita kanta bata san tana da irin wannan natsuwar ba sai da ta je gaban shi. Ji kake tsit, hatta zuciyarsa sai da ta lafa da wannan bugawa da sauri-sauri da take yi. Haɗaɗɗiyar ƙamshin turarensa ne ya gauraye hancinta, zuba mishi idanuwa ta yi tana kallon shi. Idanuwansa na kan sikirin ɗin wayar shi. Jin alamar mutum ƙiƙam a kan shi ya sa shi ɗan ɗagowa, tire ɗin hannunta ya ci karo da shi. Cire hannuwa ya yi saka a hankali ya ɗauki kwaf ɗin. Bin hannuwansa ta yi da kallo, wasu irin zira-ziran yatsun hannu ta gani, dogaye farare ƙal, ga fatar nan sai ɗaukar idanuwa take. Mutum kamar ya lashe. Agogon hannunsa tafi da kallo ta zauna masa raɗau sai ƙyalli take. Mayar da idanuwanta ta yi akan sumar kanshi mai ɗan bala'in kyau. San Masari ta gaza matsawa daga tsayen da take yi a kan shi, ba ta san baya son kallo ba. A hankali yake kurɓarsa a mouth ɗinsa. Abun da ya ɗaurewa abban su da Kanal Yusuf kai, ganin yadda mai aikin nasu ya tsaya wa babban yaya a kai kamar ma sai zai lashe shi. Duk da sun san cewa shi abun kallo ne, dole a kalle shi. "Miƙo min mana," Kanal Yusuf ne ya yi mata magana dan ma ya yi saurin dakatar da mai aikin nasu daga kallon ƙurilla da yake wa babban yayan nasu kafin nan ya fusata. Lokacin da maganar Kanal Yusuf ta dira a kunnuwanta, jiki na rawa ta dawo hayyacinta tare da matsawa ta miƙa masa, shi ma ya ɗauka, sannan jiki a matse ta koma kicin.
Har ma ta shiga ƙamshin turarensa ne ke ɗawainiya da ita, domin dai ji take kamar ƙamshin turaren yana binta. San ma ta rasa sukuni, sai faman sauƙe ijiyan zuciya take kamar wadda ma ta sha gudu. Muryar Azumi ce ta katse ta da cewa, "Tunda mun kammala, mu bari sai after magariba a yi arranging ɗinsu a dining ko?" Sai ta amsa da "To, Anty Azumi." Tana ganin lokacin da suka kammala firar tasu, su kuma suka fita a tare. To ai za su je su yi sallar magariba ce. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko littafi na 22.